Tirƙashi. Sabuwar waƙar Naziru Sarkin Waƙa ta cikin shirin fim ɗin Labarina, Sumayya ta haifi namiji ta koma gidan Raba Gardama. Ku biyo ni dai domin ku ji irin ƙunci da halin da Presdo ya shiga bayan Sumayya ta koma gidan tsohon mijinta Raba Gardama a cikin shirin fim ɗin na Labarina. Lallai wannan waƙa ta yi matuƙar daɗi da Naziru Sarkin Waƙa ya rera a cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin, domin dai mun ji yana cewa daina kuka Sumayya, a yanzu haka kin sami 'yanci a gidan sarki saboda kina da jariri, kuma sai abin da kika ga dama za ki yi, domin wannan ɗan da ke hannunki wataran shi zai mulki garin Gabas. Waƙar dai ta yi matuƙar daɗi sosai, kamar yadda a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ji wannan sabuwar waƙa da Naziru Sarkin Waƙa ya yi mai taken Sumayya ta haifi namiji ta koma gidan tsohon mijinta Raba Gardama, wanda da ya sake ta saki ɗaya sakamakon sharrin da suke suka yi mata na kisan kai. Amma dai kafin mu kawo muku cikakkiyar wannan waƙar da muke tafa da ita, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin Labari na, Naziru Sarkin Waƙa ya rera wata waƙa inda waƙar take da taken Sumayya ta haifi namiji, kuma kamar yadda kuke gani a wannan hoton, Sumayya ce ɗauke da jariri a hannunta, a ta daga can bayanta kuma ga Raba Gardama shi ma, inda kuma muka hango ta a can wani katafaren gida uwar ɗakinta bayan ta koma gidan Raba Gardama. Lallai shirin fim ɗin Labari na fa akwai cakwakiya, sai dai makallata wannan shirin da dama suna da tambaya guda ɗaya a nan, ita ce to me yasa da su Fulani suka zo su Sumayya mahaifan Sumayya suka ƙi amincewa da su? To dai magana ita ce ba wai yanzu take koma ba ko kuma yanzu ta koma a cikin wannan shirin fim ɗin. An yi cakwakiya sosai kuma an kai ruwa rana sosai a cikin fim ɗin Labari na kafin Sumayya a ƙarshe dai ta koma gidan mijin nata Raba Gardama. Domin dai Presdo sai da ya sha wahala a kan ya aure ta, domin har turo mahaifinsa ya yi gidan su Sumayya domin ya nema masa auren Sumayya ɗin. Bayan zuwan mahaifin Presdo wannan gidan ne kuma aka ce za a ba shi wasu Presdo auren Sumayya, sai dai ta daga can ɗayan ɓangaren Raba Gardama sai bi ta bayan ƙasa da sauransu. A ƙarshe dai ya samu nasara ya aure ƙara aure Sumayya bayan lokacin da ta haihu, kuma sai lissafin shi ya tafi mai a daidai lokacin da Sumayya ta haihu. A lokacin ne shi kuma ya buga wani lissafi, lissafin da ya tafi masa a daidai na har sai da ya kai ya mayar da ita zuwa ɗakinsa. Haka kuma su Kilishi su ma sun yi nadamar abin da suka aikata wa Sumayya, inda dai a yanzu haka Sumayya ta fara zaman farin ciki da murna a gidanta na Raba Gardama. Sannan su Amira da sauran dai mutane a cikin fim ɗin Labari na ɗin sun fara girmama Sumayya kuma sun fara yi wa ɗan da ta haifa jariri wasa. So dai wannan shine cikakkiyar waƙar da muke tafa da ita a cikin shirin fim ɗin Labari na ɗin, wadda ko da an rera ta to fa haka za ta kasance, amma duk da ba a rera ta ba mu mun ba ku labarin abin da zai faru a waƙar. Mun gode dai sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka, sai a daure a danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.